Majalisar Ɗinkin Duniya a cikin zaman da ta gabatar na jiya ta ba da umarnin wajibi ne a bincike a kan jiragen agajin nan da suka nufi Gaza, wato Flotilla Sumud, wanda ya kasance jirage ne na kai kayan agaji waɗanda ya kasance 'yan gwagwarmaya ne a ciki domin isa ga yankunan da ƙasar Isra'ila ta sanya shinge domin kai kayan agaji zuwa Gaza. A cikin satin da ya gabata da an tabbatar da samun harin jirgin matuƙi a kan jiragen na Flotilla Sumud a karo na biyu. A yayin zamanta a jiya a babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya karo na 80, majalisar ta nemi a gudanar da sahihin bincike akan harin da ya kai ga kan jiragen agaji wanda suka nufi hanyar zirin Gaza domin kai kayayyakin agaji akan shingen ƙasar Isra'ila. Mai magana da yawun ofishin kan haƙƙin bil'adama, wato Tanim, ya ayyana cewa wajibi ne a gabatar da sahihin bincike akan hare-haren da suka kai ga kan jirgin 'yan kayayyakin agajin domin tabbatar da sahihanci tare da adalci ga kowane ɓangare. Mai magana da yawun ayarin jiragen na Flotilla ya tabbatar da akan tekun Greece daga ranar Talata zuwa ranar Laraba, jiragen nasu na kan ruwa sun samu hare-haren ƙananan jirage marasa matuƙa, wanda ya tabbatar da tashin wuta a lokaci-lokaci tare da kuma matsalar ƙarancin matsalar sadarwa. 'Yan gwagwarmayar sun tabbatar da cewa sun samu rahoto ko kuma sun samu samun fashe-fashe da tashin wuta ta hanyar hare-hare a kan jiragen nasu tare da katsewar yanayin network na sadarwa. Sai dai sun tabbatar da cewa suna ci gaba da yin wannan gwagwarmaya don ganin sun yanta yankin Gaza daga kullewar da ƙasar Isra'ila ta domin shigar da kayan agaji. Sun tabbatar da cewa ba za su tsorata ba, sannan kuma ba za su sare ba. To sai dai a cikin wani rahoto da ƙasar Italiya ta fitar a ranar Laraba, ministan cikin gidan ta cikin gidan Italy, wato Crosetto Italio, ya bayyana cewa ya aike da tawagar sojojinsa na ruwa domin tabbatar da tsaron jiragen na Flotilla Sumud har zuwa kan iyakar guraren da za su isa domin cimma babban ƙudurin rushe shingen da ƙasar Isra'ila ta yi tare da shigar da kayayyakin agaji zuwa zirin na Gaza. Guido ya bayyana cewa domin tabbatar da lafiyar 'yan asalin ƙasar Italiya da suka bi ayarin jiragen flotilla domin kai agaji zuwa yankunan Gaza, na yi magana da Firaminista kuma Firaminista ya amince domin aikewa da rundunar dakarun sojin ruwa domin yin rakiya ga jiragen na flotilla waɗanda suka kasance 'yan asalin ƙasar Italiya sun bi ayarin domin zuwa yankunan Gaza don tabbatar da tsaron lafiyar jiragen da kuma mutanen da suke cikinsa. Zuwa yanzu an tabbatar da dakarun sojin ruwa na Crete wanda ke gabatar da Operation Safe Sea sun bi ayarin jiragen na flotilla domin tabbatar da saukar su lafiya zuwa guraren da suka nufa. A ɓangare guda kuma, lokaci ɗaya an tabbatar da ministan harkokin waje na ƙasar Italiya, wato Antonio Tajani, ya ja kunnen Isra'ila akan ta tabbatar da kare 'yanci da kuma haƙƙin jiragen na flotilla domin tabbatar da cewa sun isa guraren da suka nufa a cikin yankunan na Gaza cikin ƙoshin lafiya ba tare da wani farmaki ko kuma wani akasi na haɗari ya faru da jiragen ba.